Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka saba kuka sani, a yau a cikin wannan gidan TV namu ga Malam Sa'idu za mu ce. Wato idan kun shaida wannan yaro dai shine wanda kwanakin baya muka yi bidiyo da shi, wanda ya musulunta, wato ya dawo addinin musulunci kamar yadda kuka sani. A yanzu ga ni ga Malam Sa'idu, wanda da yawa mutane sun ɗan tuturo da kuɗaɗe suka ce a bashi. To wannan saƙon muka gayyato shi cikin gidan wannan TV namu mu idar da wannan saƙo. Sa Malam Sa'idu, kafin mu baka wannan saƙo, me zaka ce wa ƴan uwa musulmi ga baki ɗaya na duniya?
Wan musulmi, muna godiya, ina godiya. A cikin musulunta na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Kuma a cikin musulunta kuma zai mutu.
Allah ya sa.
Ba zan rabu da musulunta ba, saboda musulunta abin suke mu a duniya ba zan manta ba. Kamar yanzu wani mai gida ya gani, ya kira ni, ya ce in dina mana dambe, dambe ba sana'a ba. Sai da ya kira ni, ya kira ni, ya kai ni wajen park nasu. Ya ce yanzu zai kuma conductor nashi. Na ce to
Ka dinga ɗaga kanka cin suna kallon ka mutane. Na'am.
Kuma ya ce zai kuma conductor nashi, kuma musulmi ne. Shi ne ya ce to mai gida, ina ka doke ni kuma ban da matsala. Ya ce to yanzu ina tare da shi, kamar gobe yanzu zan tafi Sokoto da shi a mota. In tafi da shi, ina komai yake bani ina kora da Allah. Shi ne mai sa.
To, a Sa'idu, kafin ce komai bari in fara karanto wayannan mutane wanda suka ba da kuɗi suka ce a baka, wato saboda sun ji daɗi da shiga musulunci da kai, suka ce a bawa Sa'idu wannan sako. Na farko akwai Umar Idris, ɗan jihar Mubi, wanda ya ba da naira 4,000 ya ce a bawa Sa'idu. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya ce a sake sunansa, mazaunin Ghana, ya ba da naira 10,000 ya ce a bawa Sa'idu. A Ghana yake amma ɗan mazaunin Ghana ne, wanda ya ce a sake sunansa ba sai an faɗa ba, ya ce a bawa Sa'idu 10,000. Sannan akwai wani group ne na Zuciyar Dambe wanda su ma suka yi haɗa kuɗi da ƙoƙarinsu, su ma suka ce a bawa Sa'idu naira 10,000 saboda sun ji daɗin wannan musulunci da ya yi. Sa'idu, me zaka ce wa wayannan bayan Allah da suka tattara maka wannan abu? Gashi ne suka ce a baka ba yawa, wanda ka je ka ɗan fara ci gaba da kula da kanka kafin Allah Ubangiji. Akwai kuma mutane da wanda suka yi alƙawari, su ma suka ce in Allah da za su turo Sa'idu wani abu. To ƙofa dai a buɗe take kamar yadda kuka sani. A duk wanda Allah ya sa ya ji ko ya gan mu a cikin wannan gidan TV, kamar yadda muka saba kirawo mutane daban-daban wanda ake turo musu da kuɗi suke kalla suke karɓa. To a yau ga ni ga Sa'idu. Ko da mutum yana so zai turo da Sa'idu wani abu, zai kirawo wannan lamba tawa 081 45 39 63 33. Zan faɗe ta da Hausa, wato 0814596 333. Wanda Allah ya sa ya kira ni, Allah da zan turo masa da akawun da zai iya turowa Sa'idu wani abu. Ko Sa'idu kana da akawun naka?
A ban da account.
To Sa'idu bai da akawun, amma Allah da duk wanda ya kira mu muka tura mai akawun, in Allah da sako za mu kira shi a gidan wannan TV mu kuma danka masa. Sa'idu, wannan sako da aka baka, wanda fata za ka yi wa mutane, wani godiya za ka yi wannan mutane da sauran wanda suke sa ran zuwa za su iya turo ma da wani abu?
Wannan kuɗi kuke tura mu, nan gode, nan gode. Allah ƙara maku lafiya, kuma kuka nema wajen Ubangiji Allah zai ba ku. Kuma ni masoyin ku ne. Kama ina ka tura mu kuɗi, ka tura mu saboda ni abokin ku kuma ni ƙanin ku ne. Amma Allah ƙara maku lafiya, kuma ku nema wajen Allah, Allah zai ƙara maku. Na gode maku, na gode, na gode, na gode. Kuma masu mutane tura mu wani abu, ina godiya, ina godiya, ina godiya.
Sa'idu, ya batun dambe yanzu? Dambe ka haƙura da shi ko yaya, ko kana sa rai za ka ci gaba?
Tun da na kuma aiki mota ɗin na kuma aiki conductor. Tun daga ni ga mai gida na ni kuma musulmi ne, ba zan kuma dambe ba.
Wato mai gidanka ne musulmi wanda shine ya ɗauke ka yake jan mota kuke tafiya tare.
Eh.
Wanda kuma kai ma kana sa ran nan gaba ya koya ma mota ka ci gaba da jan mota.
Eh, kuma mutum ɗin nan kuma har gidan dambe yake zuwa. Har gidan dambe yake zuwa ya
Ok, a zuwa gida dan ba ne da ya ga ka musulunta shine ya ɗauke ka ya ja ka kuke tafiya wannan. To alhamdulillah, kamar yadda mutane da yawa wasu suke so su ce wato Sa'idu ga sana'a, to ya wani bawan Allah shi ma ya bugi ƙirji ya ɗauke shi wanda suke tare, wanda suke neman abinci tare da shi, wanda kuma in Allah ya so ya da ya ce suna tare da shi da ikon Allah, kuma ya hana shi yin wasan dambe tunda Allah ya sa ya musulunta ya tsaya da kafafuwansa. Muna muku fatan alkhairi a kodayaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin ulcer. Wanda ulcer ta dama, in Allah ya so ya yarda, insha Allah da yin Allah maganinmu idan ka sha, in Allah da zaka ba wani labari. Da yawa mutane sun ka karɓa, jihar Lagos sun tuturo sun ka karɓa, kuma alhamdulillah suna bugowa suna cewa sun samu nasara. To Allah shine yake yi wa mu muke yi wa, amma da ikon Allah an ka karɓa, mu ne ma fatan ka rabu da ita in dai ba ta ajali ba ce, da ikon Allah. Muna muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe.